Yanzu yanzu na rahotannin da muke samu daga DW Hausa cewa an kama Ɗan Bello a Kano. Rahotanni daga filin jirgin saman Malam Aminu Kano ya bayyana cewa jami'an tsaro wanda ake zargi daga Abuja suke sun kama matashin nan Bello Habibu Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda a yanzu haka yana hannun hukuma. Idan ba manta ba, Ɗan Bello ya yi ƙaurin suna wajen tonawa miyagun 'yan siyasa da shugabanni a Najeriya asiri, a inda yake zakulo wasu badakaloli da suke yi wanda ke tsakaninsu da talakawa, ko na satan kuɗi ko kuma na almundahana. Wannan bincike-bincike da Ɗan Bello yake yi ya jima yana ciwa 'yan siyasa tuwo a kwarya, sai dai sun yi lakab sun yi shiru ne domin ganin sun samu sa'a a kansa. Ashe dai tuntuni suna nan suna ci gaba da sanya ido lokacin da zai shigo ƙasan domin ganin sun kama shi. Kuma in ba manta ba dai akwai kes ɗin da Ɗan Bello ya ɗauko na Sheikh Bala Lau wanda ya karaɗe ƙasan nan, wanda al'amarin ya matuƙar da hankali na al'umman wannan yanki, kuma ya jawo rabuwan kai da kuma cece-kuce. Kusan zai zama ce babu wanda Ɗan Bello ya bari wajen bayyana abubuwan da ya fahimta game da shi, ko zakulo kurakuransa ko kuma almundahana ko wani abu da ya shafi haƙƙi ko cin amana na talakawa. Wasu dai maganganun ana gani suna kan hanya na Ɗan Bellon, wasu maganganun kuma ana ganin kurakurai ne, duk da kasantuwar cewa Ɗan Bellon baya yin magana sai ya yi bincike mai ƙwari dangane da abin da yake zargin wasu da shi. Yana yin hakan ne domin talakawa su waye, don su san inda haƙƙinsu yake ko kuma su barranta da duk mutanen da suke da alaƙa da cin amanarsu. Mutane da dama suna ganin a cikin kashi 100 kashi 80 na abin da Ɗan Bello yake bayyanawa gaskiya ne, sai dai akan same shi da wasu kurakuran a matsayinsa na ɗan adam. A dai kwanan nan Ɗan Bello ya shiga wani kes na wani mutumi da aka kulle wato tsawon lokaci, wanda mutumin ɗan Shi'a ne, wanda ya bayyana irin zaluncin da aka masa kuma ya buƙaci mutane su yi masa agajin gaggawa. Sai dai a wata majiyar kuma yana nuna cewa bayan kama Ɗan Bellon ya bayyana cewa an sake shi daga baya, duk da kasantuwar cewa wasu na ganin cewa ƙarya ne ba a kama shin ba. Mun gani dai a shafin Sharfaddin Bature ya bayyana cewa ƙarya ne ba a kama Ɗan Bello ba, amma DW Hausa kusan ta yi amai ta lashe. To ba a farko karan fari ta bayyana cewa an kama shi, sai kuma bayan 'yan mintuna ta ce an sake shi. Lallai al'amari ne wanda yake buƙata a ƙara zarfa bincike a kai. Yanzu dai babu dai halin a wato babu tabbacin cewa Ɗan Bello na hannun jami'an tsaro, sai dai akwai zargin cewa an kama shi. Amma labaran da yana ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta. Amma dai ko menene ke ciki dai za mu ci gaba da sauraron hakikanin gaskiya dangane da kama shi Ɗan Bellon. Amma dai al'amarin da yake zuwa mana yanzu kuma yana bayyana cewa Ɗan Bellon ya yi firi, ko dai ɗin dai ba a kama shi ba ne. Amma dai ga kes ɗin da Ɗan Bello ya a baya. A gefe guda kuma mutane sun ta Allah wadai da furucin Sheikh Sani Yahaya Jingir ga Sheikh Yusuf Sambo tun bayan dai da bidiyon ya fita a jiya. Wanda ya yi bidiyon ne a huduban Juma'a da ya a babban masallacinsa da ke nan Abuja, a inda ya cicciki Sheikh Yusuf Sambo saboda ziyaran da wato Peter Obi ya masa, wanda ya bayyana Peter Obi a matsayin waɗanda suka kashe Sardauna, kuma ya bayyana Peter Obi a matsayin mutumin da yake kin addinin Musulunci da Musulmi. A inda shi Sheikh Jingir ɗin ya ɗauki alhakin wannan al'amari ya ɗora akan Sheikh Yusuf Sambo. Al'amuran da bai mutane daɗi ba bisa lafazan da ya yi amfani da sun yi tsauri da yawa. Mutane da dama hatta magoya bayan shi Sheikh Jingir ɗin sun yi Allah wadai da furcin nasa, inda suka bayyana furcin nasa babu tunani da hangen nesa, kuma ko matashi ne bai kamata ya haka bare tsoho wanda yake da irin wannan shekaru, kuma ba ma tsohon ba ma babban malami ne wanda yake zama abin koyi wa al'umma, a ce yana irin wannan furci wa ɗan uwansa na da'awa. Wasu da dama yasa hakan suka fara bincike dangane da Sheikh Jingir ɗin, wanda ya sa suka je suka binciko cewa shi ma ai Rochas Okorocha ya taɓa kame ziyara, kuma shi ma ɗan yankin Inyamurai ne. A inda mutane suka bayyana cewa menene yasa ya amshi shi Rochas Okorocha kuma me ya bambanta shi da Peter Obi. Mutane da dama suna ganin wannan bayanan nasa a matsayin son rai, kuma ya kamata a ce Sheikh wato Sani Yahaya Jingir ya tsaya ya yi tunanin cewa fa wannan duniya ba za ta dawama ba, kuma ba za ta ɗore ba, kuma daren daɗewa za a ji a tare a gaban Allah, da kuma ya kamata a yi haƙuri da juna saboda kasantuwar mutane na ƙasa da suke koyi da su, kuma mai suke tunani za su gadar na bayan su, irin wayannan cin zarafin ne za a gada. Wannan dai shine hoton da Rochas Okorocha ya kawo ziyara wa Sheikh Sani Yahaya Jingir a shekarun baya, wanda aka bayyana cewa to menene yasa in har wannan shine dalilin da yasa yake zagin Yusuf Sambo, menene yasa ya karɓi bakuncin Rochas Okorocha? Domin kuwa kusan ba su da wani bambanci tunda 'yan kusan yanki ɗaya ne. Sai dai mutane sun alakanta abin da kasantuwar cewa shi Sheikh Yusuf Sambo yana cin gashin kansa ne yanzu ba tare da sauraron shugaban nasu baki ɗaya ba, wanda shi kuma yake ganin wato hakan kamar ya saba wa yadda shi yake ra'ayi, ya fi so duk al'amari da zai faru ya zama na cewa ta hannun shi za a biyo ba ta hannun wani ba. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo cece-kucen da kuma mun ga wannan bidiyo da a cikin shafukan sada zumunta inda yake caccakan Yusuf Sambo, wanda bidiyon ya kai kimanin minti 4 kamar yadda yake yawo a social media.
Allah ya sa kar a samu mai yadda da inyamuri a abokan tafiyata. Allah ya sa kar a samu mai yadda da inyamuri a abokan tafiyata. Wannan inyamurin wanda baya son Najeriya da zaman lafiya. Wannan inyamurin irin wanda suka kashe Sardauna. Wannan inyamurin irin wanda suka je su ƙasar Dubai suka taru su 20,000 suka dinga ɗauko adda suna kashe Larabawa. Aka kafa dokar Najeriya kar ta je Dubai. Wa'annan irin inyamuran nake faɗa. Amma inyamuri mai kyau da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sheikh Udoko, irin shugaban majalisar malamai Enugu Malam Ibrahim Ogu, wa'annan ni ahalin sunna nawa ya nawa irin namu kenan. Lalatattun wa'ancan ne naku. Lalatattun yan izala inyamuran kashe Sardauna ne naku. Mu irin su Ibrahim wato Ugo su ne namu, irin su Sheikh Udoko su ne namu, irin sauran inyamurai wanda mun taɓa zuwa da Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusufu yana murshid na Jama'atu Nasrul Islam 1982 ya jagorance mu muka tafi ƙasar inyamurai wa'azi, muka je wani yanki wato na Ummu Ahiya, muka shiga wani daji a wani gari washi Unsu Mbanu, muka yi wa'azin dare, muka yi wa'azin dare a gurin. Inyamurai ne gurguzu musulmi, gwamnatocin arnan inyamuran sun danne su. Muka je muka yi wa'azin dare, ku je ku tambayi a Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusuf, ya san an yi haka. Lokacin faran motar nan Peugeot da jama'atu ta kawo ta nan jihar Filato tana sabuwa, muka tafi yana jagoranta mu, muka kwana a Makurdi. A jiya tambaye shi. In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka samar riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce mar barka da zuwa? Ya yiwu? Allah ka keɓo bayi. Wallahi munafunci mugun abu ne. Wallahi jahilci mugun abu ne. Rashin kunya ba kyau. In mutum zai yi addini yayi, in ba zai yi ba yayi tawaye, kowa ya sani. Ko ana tafiya hanya daban-daban guda biyu, ko ana tafiya hanya ɗaya ne ko biyu. Ya in ya zai kashe Sardauna ya samu masauki a Kaduna, ko ba Kaduna zai ya kashe Sardauna ba, bai rabe ne ya kashe shi, Inyamuri ne ya kashe shi. To jikokin Sardauna na Allah da Annabi za su ba Inyamuri haɗin kai. Jama'a mu zaɓi musulunci. Da mu Hausawan da Fulani da Inyamurai da Biron da abin nan, Muslim, Muslim. Musulunci ya hana a cuci musulmi, ya hana a cuci wanda ba musulmi ba. Musulunci ya hana kabilanci. Musulunci ya ce a yi adalci. Na samu labari gwamnan yanzu na PDP na jihar Filato wai ya taro tsofaffin ma'aikata ya ce zai biya su kuɗin gratuity.
Allah ya bashi iko yayi. Wannan magana da daɗi ko ba daɗi? Wanda suka wuce sun yi ne? In yayi da shi da wanda bai ba ɗaya ne? To kai gwamna, ka cika alkawari. In ka cika alkawari, sai Allah ya taimake ka. Kar ka taɓa 'yan kasuwa. Ba abin da ya kawo ka kenan ba. Wannan aikin da kake na ƙoƙarin gyaran hanya da ƙoƙarin biyan albashi da ƙoƙarin tuna wanda yawa gwamnati aiki ka biya shi, Allah ya taimake ka akai. Allah ya kare ka daga sharrin guragun gwamnoni macuta masu so gwamnatin ka ta faɗi. Allah ya kada su, Allah kai kar ya kada kai in kana da kyakkyawan hali.
Mai gidanmu, na taho gida ne, ba wani abu ba, na zo gida kuma aka ce na sa appointment. Na ce mutum za shi gidansa kuma ya sa appointment yana yiwa tun zai je gidansa, zai je gidansa ko ba sai da appointment ba. To ka ga ba mu sa appointment ba, muka zo gunka don mu gani cewa a mu zo gida ne. Ina godiya da kuma ka samu lokaci har ka fito. Da na samu labarin cewa baka ji daɗin jiki sosai ba. To muna addu'a Allah kara maka a tsawon kwana da sauransu. A shi admin naka mutum yana sosai tun da, amma yanzu na gani kamar ya fara fura-fura kaɗan. Commissioner na transport, na godiya da ka haɗa mun da kuma stars. To ganin nan da His Excellency Deputy Governor